Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarar rayuwa kashi na 5. Jikin Mati ne yayi sanyi. Ta wani gefen yana jin daɗin tabbas aiki ya fara ci, dan gashi ta fara jiwo kamshin lahira. Dama dai an ce idan mutum ya kusa mutuwa, wai yakan ji alamu a tattare da shi. Ni ban cika yadda da mutane ba, amma girma da kima ka ya saka na ji na gamsu da kai baba. A ransa ya ce kin kama gaibu. Gaskiya akwai bakin abubuwa da nake ji, sannan ina yawan mafarkai. Ga kasala da nake ji akan rashin yin ibada da wuri. Ta faɗa bayan ta sassauta kukan da take yi. Sai haƙuri kawai Amina. Amma ki haƙurin jurewa, ki sa a ranki dama ciwo ne yake fitar da ciwo, kin ji? Kanta da daga tana jin sanyi a ranta. Ko ba komai ta maganta da wani akan yanayin da take ciki. Dan ta ki sanar da amininta dan ta san shi da firgici. Yanzu zai firgice da mu kansa fiye ma da ita yadda ta damu. Sam ya gaji da zantuka masu kama da na mai ban kwana, shi kam ko kaɗan bai ma ji tausayin ta ba, saboda akwai alƙawarin da ubangidansa ya masa na ‘yan tashi da bashi babban jari da ɗora shi akan dukiyarsa idan har ya ci zaɓe. Ganin saranta ba komai ba ne muddin zai samu dukiya. Sauri yake sauke ta ya huta da jin zantuttuka masu bakanta masa rai. Baba Mati, dan Allah ka bani shawara. Me kake ganin zan yi? Ko dai na faɗa wa Honorable abin da ke damuna? Ki da kansa yi, ki faɗa masa mana. Ai mijinki ne, wataƙila ya taimaka miki da wani abu. Ya faɗa a daki ba tare da ya san me hakan zai haifar ba. Ya sauke ta ƙofar gidansu, ta daɗe tana jin shi da hira. Tun yana kakkaucewa har ya gaji ya ce, "Amina, ki shiga gida kawai ki huta. Za mu sake tattaunawa nan gaba." Ba dan taso ba, ta sallama da shi, don haka kawai a ranta take jin ta amince da shi. Za ta kuma iya faɗa masa damuwarta. Saboda ganin girman shi da kuma shine mutum na biyu bayan Honorable da ke nuna kulawarsa a kanta, tun kafin Honorable ya furta yana son aurenta. Abubuwa sun fara cakuɗe mata, ta rasa inda za ta saka kanta don kullum cikwarkwaɗaɗɗen yanayinta yawa yake yi. Wani zubin tana jin kanta tamkar ba ita ba, bayan kunci da take yawan ji, sai munanan mafarkan da ke ƙara hargitsa ta. Idan yau ta yi mafarkin ga ta cikin ƙaton rami mai cike da allurai, gobe ta yi mafarkin ta faɗo daga dutse, ƙasan dutsen wani ƙaton rami ne. Wani zubin ma ganin da take cikin wani ƙaton kogo, ko ta ganta tsakiyar makabarta, ko ta ganta ga ta ga wasu halittu suna ta binta a guje za su kamo ta. Ba ta son mafarkan don duk in ta tashi sharkaf take jiƙewa da gumi. Ta muskuta daga inda take a zaune tana ƙirga kwanakin da ya rage a yi aurenta, kamar tana ƙirga kwanakin mutuwarta. Lokaci yayi, dan kiran wayar direban Alhaji ne ya tsayar da ita daga tunanin da take yi, mara tushe da samun mafita. A saliba ta shirya ta fice tare da cin burin yau kam sai ta faɗa wa Alhaji dukkan yanayin da take ji, duk idan aka yi mata wannan wankan maganin. Ba zan iya ba. Mahaifiya ta gagare mu? Ina, ina, Mati, sai dai ka san yadda za ka yi da ita, amma ni tabbas ba zan iya ba. Zan yi haɗa da hukuma don ba za ta kashe ni da raina ba. Yau kwana 3 kenan ba ta gidan mahaifinta. Budurwar yarinya ta lalata kanta ta kashe kanta da yawon iskanci? Da me zan ji? Da zan ɗan ƴan unguwa ko da kallon wulakanci da yi da ni da ake a cikin dangi. Shiru Mati yana kallon matarsa da take ta sababi akan ƴarsa ta huɗu. Fitinanniyar da ta zame masa masifa. Babban abin takeicinsa, Allah ya zuba masa san yarinyar. Saboda tana da ƙoƙari da ilimi, dan ita kaɗai ce a cikin 'ya'yansa ta yi makarantar gaba da sakandare, dan ta gama karatun ma'aikaciyar jinya. Ka kira ta ka tambaye ta gidan da ta je, dan ba zan bari ta zama ajali na ba. Kallon tsakar gidansa yayi da ya kace-kace da kayan wanke-wanke da tsummo kara barkatai. Baka ji ba? Ka kira ta ka tambaye ta inda ta je. Ko na sa sai billahi mata mugun duka. Aje zuciya yi. Kina ganin kuna tambaye ta za ta faɗa min ne? Ai kawai sai billahi ya dake ta, idan ya so sai ta bayani idan ta ji duka. Saifu, fito, ta faɗa da ɗaga murya. Wani kakkauran mutum ne ya fito daga ɗaki ransa a ɓace. Ai tuntun na faɗa muku a dake ta. Ka ce mana duka baya gyarawa. Yanzu da ta fara kwanaki a yawan iskancin ta ai. A zafafin matan Mati ta katse shi. Yanzu ba mai yadda bayani aka saka ba. Dukanta aka ce kai kawai. Da sauri ya koma ɗakin, bai jima bai fito hannunsa riƙe da madaurin wando belt guda uku. Bai wata wata ba ya faɗa ɗakin da ke kallon wanda ya fito. Tana kwance hankalin tana kan waya ta ji saukar duka, a tsorace ta miƙe ya hau bugar ta babu ji babu gani. Tun tana da kewa har ta fara ihun neman ɗauki don dukan ta yake yi kamar yana dukan maƙiyansa. Ki faɗa min gidan uban da kika je. Tun tana jin aranta ba za ta faɗa ba har ta gagara riƙe zafin dukan. Wallahi ina gidan Honorable na Hotoro. Shi ne ya fara ɓata ne kuma yi mana alƙawarin zai kai ni America ne karatu na medicine. Mati da ke zaune a tsakar gida ya miƙe ciki da razana mai haɗe da firgici. Da sauri ya ƙarasa bakin ƙofar. Saifullahi, mene jin da tana faɗa? Menene? Ya tambaya na son kauce mummunan lafazin da ya ji ɗazu kunnuwansa na masa gizanjen su. Wai cewa ta Honorable mai katifa ne. Ɗora hannu Mati aka tare da sakin salati mai ƙarfi. Kin kashe ni Naja, kin kashe kanki. Honorable ai kan jamo gare shi. Tun asali magani yake sha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Alhaji zai munafurta? Ni zai kashe, ya kashe mini ya? Ba ma wannan ba.
Na sani kanjamau tana da magani, amma cin zarafi da cin amanar da ya mini, na ɓata mini ɗiya, ya fi komai bakanta min rai. Wallahi baka ɓata banza ba, honorable. Tabbas dole ne kai ma sai na ɓata ka. Cike da mamaki dukkan suke masa wani irin kallo na tuhuma. Amarya ta sha kamshi, Aminu ya faɗa yana kallon tilin kayan lefan Amina. Ni fa ban taɓa ganin yarinyar da aka yi wannan uban kayan ba, a nan da ya cikin lungun sai akan ƙanwata mai goshi. Ya kalli akwati guda 16 ya gyaɗa kai, tarƙa shi. Wani kaya sai amali, wani mutum. Kura masa ido tai tana wannan mugun tunanin nata da ta gama yadda ya zama jinin jikinta. Tabbas a watanni 2 mugun mafarki da mugun tunani ya yi zaman da baro a dukkan jikinta. Kin ga yanzu saura kwana 5, ina ke gani ya dace mu kai wannan himilin kayan ajiya? Ni fa bana yadda da mutane don mugaye ne. Hawaye ne ya ciko mata ido, ta sa gilanta ta share. Ya ga hawayen nata ya share, yayi kamar bai kula ba, dan zatansa tana kukan rabuwa da shi ne kawai. Ba zai taɓa sagan mata da gwiwa ba, zai lallashe ta. Ya nuna mata aurenta abin farin ciki ne, ba na kunci ba ko kuka. Wai ke ko gyaran jikin nan da amare ke yi, me yasa ba za ki ba? Sauke kanta ta yi ƙasa. Idan da a ce ina da uwa da yanzu ta yi farin ciki da haka. Tsaki ya ja da ƙarfi. Amina, tun duniyar da na cire uwa a cikin raina. Ai ni kawai ɗaukar kaina nake yi a matsayin maraya. Ke ce uwata, ke ce ubana. Ban da kowa a duniyar nan sai ke. Ke ma ya dace ki riƙe hakan a matsayin madogara. Wani sanyin daɗi ta ji a ranta, ko babu kuma yanzu kam tabbas Aminu ya fara zama mutum, ya fara dogara da kansa. Haka ne, amma fa har abada ba za mu taɓa sauya wa tuwo suna ba. Ta bai baki yayi, to ko baka sauya masa suna ba, ai dai ka rarrabe sunayensu. Ni kam yanzu ban da wata matsala a rayuwata. Tunda aka waye gari kika samu miji, yanzu jina nake saka yau babu wani mahalukin da ya kai ni farin ciki. Murmushi tai, baka jin kewar rabuwa da ni? Ta tambaye shi tare da kura masa ido. Kewa kuma kanwata, ai ba mutuwa kika yi ba, aure zaki. Amma da mutuwa dai gaban ta ya faɗi, tsoro da damuwa suka dira mata lokaci ɗaya. Kafin ta bashi amsa, wai ta yi ƙara, a hankali ta kalli wayar. Direban honorable ne, tsoron ta yi ninkuninkin maninkin. A saliba ta miƙe, zan je wurin magani Aminu. Washe fuska yi, to a dawo lafiya kanwata. Sau da kukan ta bai dame shi ba, asali ma shi ramo gayya yayi, dan aika aikan honorable yayi munin da yake ji a ransa ya haƙura da dukkan abin da ya ce zai yi masa. Ba wai dan ya goga wa yarsa cuta ba, bakin cikinsa cin amanarsa da yi. Ya sani ya sha kai masa mata kala-kala 'yan duniya da alhajin ke da alaka da su, amma bai taɓa sanin zai waiwayi yarsa ba. Sai dai ya ba wa lamarin da ganin kuskurensa ne. Dan ya sha kai iyalin nasa wurin alhajinsa gaisa, uwa uba ita kanta Najan ta sha zuwa wurin alhajin neman taimako. Musamman akan sha'anin karatunta idan abin ya ciza daga wajensa. Yau kam ya amince a yi mutuwar gasko. Me saka baka faɗa min ba Baba Mati, yanzu fa sauran kwana 4 bikina da shi, ta ina kake son na fara? Wai shin me ya saka kaddara ba za ta daina bibiyan mu ba ne? Me ya saka ba za mu ji daɗi ba ko yaya a rayuwar mu? Ban zai da ita, asali ma kukan ya fara hawan masa kai. Bai tanka mata ba, sai da ya ajiye ta ƙofar gidansu, ya kalle ta fuskar sa a murtuke. Kin san uban dukiyar da aka zuba miki a lefanki kuwa? Ko su sun ishe ki ci kasuwa sai ki gudu, ki bar garin. Amma muddin kina nan wallahi sai Sani mai katifa ya aure ki, ko kina so ko ba kiya so. Hawaye ya sako mata. Shawara ta ita ce kawai ki gudu, shine mafitarki. Ki shiga gida ki yi tunani. A yanayin da na sanyaye da tsananin kunci da ya hana ta magana don shawararsa ta sanyayar mata da jiki. Tare da ya tsaye tana nazarin abin yi har aka kira magariba. Ta shige cikin gida tana tantama anya guduwa ko ita ce damar ta a yanzu. Bata yi bacci ba duk da ta saba hakan, damuwa da kunci sun sha zame mata katanga da baccin dare, balle a yanzu da ta san ana farautar rayuwarta. Wai tsafi za'i da fatarta don kawai honorable ya ci zaɓe. Ta ja tsaki da ƙarfi, shi wannan matsalar ce a gabansa. Ita ko babbar tata matsalar ta zama irinsa mai cikakkiyar matsala mara nagasu, ta zama kamar kowa, kamar mutum mai abu ɗaya. Shi ya samu hakan, amma ya gaza godewa Allah. A hakan neman rayuwarta yake, wacce take faɗi tashin gina kanta da gina rayuwarta da ta ɗan uwanta. Da kyar ta iya sallah a daddafe, dan duk lokacin da ta tashi yin ta, to kamar dai matsoracin da aka bashi bindiga ya shiga filin yaƙi. San ba ta iyawa. Ta sha yini ko kwana goshin ta bai ga ƙasa ba. Ashe duk hakan ya faru ne sanadiyar mugun abin da honorable ke dankara mata. Har yamma tana tunanin mafita da ta gaza samun dabara, dan ta yi imani ko ƙasar ta bari bata ci riba ba, gara kawai ta mutu a huta. Wannan shawarar ta yi na'am da ita. Cikin azuma ta rubuta wa honorable saƙon ta ji komai kuma tana masa albishir da mutuwarta. Da sauri ta je ta siyo maganin bera ta zuba cikin kunun tsamiya ta sha. Cikin kankanin lokaci ta fara neman ɗauki. Da Aminu yayo kanta cikin tashin hankali ta faɗa masa cewa ita fa ta sha maganin mutuwa, gara ta mutu da farautar da mutane ke yi mata. Tun tana ganin mutanen da suka kawo mata ɗauki dishi-dishi, har azaba ta sa ta daina ganin komai ta kuma daina jin komai. Bata sanya aka yi ba, ta mutu ne ko tana raye. A razana ta buɗe idanta tana kan bangon ɗakin. Cikin kara kai na tunani barkatai ta fara wulla ƙwayar idanta kan ilahirin ɗakin. Tuni ta gano kanta wurin da take. Cikin masifaffen sauri ta harzuka ta miƙe daga kwancen da take. Jin hannunta ya ga wani abu mai tsayi ya saka ta kai dubanta ga hannun. Allurar ƙarin ruwa ce ɗaure akan tsintsiyar hannunta.
Kuncin ta yininku, fuskarta ta sauya kala. Cikin kunci ta zare ruwan tamkar za ta fashe dan takaici. Cikin wata siririyar murya mai cike da sanyi, Amina da ke gefe a cikin ɗakin ya ce, "Ya salam, Amina, menene haka?" Wani banzan kallo ta wurga masa tana ƙoƙarin miƙewa daga kwancen. Da sauri matso yana ƙoƙarin dakatar da ita. "Idan kin tashi ina zaki je? A cikin asibiti kike fa." Wani kallo mai cike da gargaɗi take jifan shi da shi. Jikinsa yayi sanyi kamar wanda aka watsa wa kankara. "Me yasa kuka kawo ni nan? Ashe ba zan yanke wa kaina hukuncin abin da ya dace da ni ba?" Girgiza mata kai yayi. Da yin kira miki likita, kafin ta bashi amsa ya fice. Miƙewa ta yi haɗe da sakin wani ƙuntataccen hawaye, tana ƙoƙarin buɗe ƙofa suka riga ta buɗewa tare da shigowa da sauri. Cikin muryar lallashi likita ya ce, "Amina, ya haƙuri ki koma ki kwanta. Jikinki bai yi ƙwari ba saboda gubar da ta jima a jikinki kafin a kawo ki." Buɗaɗɗiyar murya ta mai cike da fushi da tsananin ɓacin rai ta katse shi. "Allah ya isa taimakon rayuwata da kai. Wani mahaluki ne ya ce maka ina maraba da wannan duniyar, wacce wasu daga cikin mutanenta ba su da adalci? Ka san illar da ke cikin taimakon rayuwata da kai?" Ta girgiza kai, hawaye na tsiyaya. Sun koyar da kai ta yi tana fitar da numfashi da kyar. "Ni annoba ce a cikin jihata nan, rayuwata haɗari ce ga jama'ar da ke cikin jihata. Babu abin da rayuwata za ta ja muku sai kunci da nadama. Dan me zaka cece ni? Wannan rayuwar da barin ta barin masifa ne." Ba su fahimci me take nufi ba. Hasali ma magana ta bata yi musu wani tasirin a zo a gani ba. Musamman likita da ya fara kokwanton ko dai ba a hayyacin ta farfaɗo daga doguwar suman da ta yi ba. "Ina baka shawara daga hanzar ta bani waje in wuce domin karasa aikin gushewa daga wannan duniyar taku." Girgiza kai, "Wannan ba daidai ba ne Amina. A zaton ki kashe kai shine kaɗai hanyar magance matsala?" "Warai kuwa, saboda matsala kala-kala ce. Na shanye kuncin tsangwama da kyara da cin mutunci. Wannan matsala kashe kai shine babban samun sauƙi na da duk wani taliki da ke rayuwa a cikin wannan jiha." Izuwa yanzu likita ya gama nazarin ta tsaf, ya fuskanci zancen da na iya zama gaskiya. Ƙara sassauta murya ya tamkar mai shirin lallashin fitinannen yaron gobe. "Akan wani dalili zaki kashe kanki, Amina?" "Saboda jini na ya halasta." Sautin murya yayin ta je na salati. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina, me kika aikata har zaki halasta jininki? Idan da ne ya kai kansa da wani irin kallo na tausayawa. "Haka ne Aminu, ya halasta." A je zuciya yi. Kuma kan gadon ki zauna mu yi magana. Da mamaki ta kalle shi, ta yaya zan iya zama alhalin ana can ana farautar rayuwata? So nake kafin su cika burinsu na rayuwata, ni na cika burinsa da gangar jikina da cikin kabarina. Sai in ga ta yadda Honorable zai yi mulki da gawata. Cikin matuƙar mamaki ya kuma girgiza kai. "Me saka kike wannan zancen? Shi ne fa mutumin da zai aure ki nan da kwanaki 3 idan Allah ya kai mu. Haba ƴar uwa, kar ki zama butuli mana. Mutumin da ya ceci rayuwarki, ya raba ki da kuncin da muka shafe shekara 25 a cikin sa. Yaushe kika sauya daga asalin yadda kike?" Jin magana sai ya saka kuka ya kubuce mata. Tana ƙoƙarin magana ta kasa saboda kukan ya ci karfinta. "Yar uwa, samun mijin da zaki aura ya sa na fara jin nima wata rana zan iya samun wacce za ta aure ni, duk da kasancewa ta dan daudu. Kada ki ƙara janyo mana wata masifar, kin fi kuma sanin wacce muke ƙoƙarin fita. Ba mu gama jinyar ta ba, ga wacce za ta ci gaba da bibiyar rayuwar mu har numfashin mu na ƙarshe. Ba kuma za ta gushe ba har bayan mu. Me kike shirin aikatawa? Tare aka haife mu, tare muka sha faɗi tashi, tare muka wahalta ga halayen mutanen mu. Dan me zaki yunkurin kashe kanki? Burin ki ki tafi ki bani cikin mutanen da ba su da adalci? Ki tafi ki bani da halittun da suke ganin su kaɗai Allah ke so saboda ba su da naƙasu? Mutanen da ke ganin dan su aka halicci jin daɗi? Ki tausaya mini, ki tausaya wa halin da zan shiga muddin babu ke." Sautin kukan ta yininku tamkar rediyon da aka ƙure wa sauti. Da kyar cikin rawar murya ta iya yin magana. "Aminu, mutuwa ita ce mafi sauƙi. Honorable zai aure ni ne don cika burinsa. Asali bai halatta na aure mushrikin mutum kamar shi ba." Da sauri riƙe mata hannu. "Kada ki faɗa min ba daidai ba yar uwa." Girgiza masa kai tai. "Ba halina ba ne Aminu. Ba zan iya faɗin haka ga san raina ba. Wallahi Honorable mashirki ne, rayuwata kawai yake so don cika mummunan burinsa gare ni. Ga kuma duk wani mahaluki da ke rayuwa a cikin wannan ƙasa. Me amfanin rayuwata?" Rushewa da kuka tamkar ƙaramin yaro da ita ta bi shi. Da ita ce ke rarrashinsa idan yana wannan kukan, a yanzu ba ta da wasu kalamai da za ta iya yin amfani da su don sanyaya masa zuciya. Ita kanta babu wani abu da take buƙata sama da karewar numfashinta. Muryar likita ce ta katse su, "Haba Aminu, kai da zaka rarrashe ta kuma kai ne kake wannan kukan? Ni ban san meye matsalar ba. Amma na san duk girmanta tana da magani. Babu abin da ya gagara Allah." Sassauta kukan Aminu yayi. "Likita, ƙanwata gaskiya ta faɗa, san ba mu dace da wannan rayuwar ba." Da sauri ya katse shi, "Ko kaɗan Aminu, rayuwa ta dace da ku." A fusace ta katse shi, "Ta yaya za ka iya faɗa min ko ni wace ce?" Shiru yayi. "Ka faɗa min wace ce ni." "Amina, kwantar da hankalinki. Wannan fa, dan Allah faɗa mana, ni da ɗan uwana su waye?" Ba zan iya cewa komai ba akan haka, domin abu ne da ke buƙatar bincike sosai. A gano wani ɓangare ne na halittar. Cikin tsiwa ta katse shi, "Kai ma kanka baka san su waye mu ba. A kake ba mu shawarar rayuwa ta dace da mu? Kana jin kunya ka kiraye mu da mata maza ko?"
Cikin yadda da abin da zai ce, ya jinjina kai. Tabbas matsalar ku ba wata matsala bace da bata da magani. Da mamaki Aminu ya kalle shi. Ita kanta Amina sai da fuskarta ta nuna zallan mamakin. Cikin share hawaye Aminu ya ce, a ganin ka wani irin ciwo zaka ji idan abokin ka ya jefe ka da kalmar mata maza? Shekara 20 da wani abu kunnuwa na da gangan jikina suka jure wajen wannan suna. Wace kyakkyawar rayuwa kake hango mutane masu irin halittar mu? Wani farin ciki kake gani a irin waɗannan halittun za su kasance ciki? Baka san kalar kuncin rayuwar da muka yi ba. Baka san kalar tsangwama da kyarar da muka jure a cikin ta ba. Sau biyu ina yunkurin kashe kaina, kanwata tana hana ni. Ni namiji kamar mace, shin ka taɓa ganin namiji mai nono, mai jinin al'ada? Ni ne wannan namijin. Tsangwamar al'umma ta hana ni karatu, ta hana ni samun aikin yi, ta hana ni sakat. Cikin gida ban huta ba, a waje ma ban huta ba. A haka ne wahalalliyar rayuwa ni da kanwata. Kada ka sake kiran matsalar mu da ƙaramin matsala. Ya karasa da kausashe murya. Duk da haka muryar bata buɗe ba. Amina ta ƙara so gab da likita. Ka matsa wuce, kana ɓata min lokaci. Muddin Honorable ya san ina nan, zai iya aikata mummunan ƙudurinsa a kaina. Da sauri Aminu ya katse ta. Kanwata, ki bari mu yi tunanin mafita. Aminu, wace mafita kake hango yaran da ba su da kowa? Yaran da tun suna jarirai uwarsu ta gudu don gujewa gorin haihuwar mu. Waye ya damu da mu? Wani mahaluki kake ganin zai tsaya mana? Mutum kamar Honorable Sani mai katifa? Wannan shine babban kuskuren da za mu sake tafkawa bayan kasance mu da wata juyayyar halitta. Likita ne ya katse su cikin yanayin ko in kula. Kafin ku tafi, ina so zan yi muku wani albashir da sanar da ku dalilina na cewa cutar ku ba wata cuta bace da bata da magani. Sororo suka suna kallon shi cikin haɗin baki ba tare da sanin kowannen suna da abin cewa iri ɗaya ba. Wani dare ne jemage bai gani ba? Murmushi ya saka musu. Su nawa kuka je asibiti akan matsalar ku? Taɓe baki Aminu yayi, ba mu taɓa zuwa asibiti ba, amma mun je wurin masu maganin gargajiya sun ci kuɗin mu. Tsaya, ku zauna ku ji. Cikin fushi Amina ta ce, ba da wannan lokacin, saboda jin zancen bashi da wani amfani a wurina. Yana da amfani fiye da zaton ki, Amina. Duk da ban fahimci kan matsalar ki ba, zan iya tabbatar miki da tsare lafiyar ki daga sharrin Honorable. Ba shi ke jin tsoro ba? A sanye ta kalle shi. Muddin kina nan bai sai cutar da ke ba. Sannan ina miki albishir akan zan iya taimaka muku wurin daidaita halittar ku kamar kowa. Ba daidai ba ne yanke ƙauna ga rayuwa. Kin taɓa nazarin mutanen da suka fi ki shiga cikin tashin hankali? Akwai wasu mutanen masu cutar taɓin hankali, wasu makafi ne kuma kurame, wasu matan da aka haife su hasabar duniya ba su san kansu ba. Kasancewa ku zabiya da kuma wannan yanayin ba shine ke nuna ku ba mutane ba ne ba. Duk zan muku bayanin dalilin wannan nau'ikan. Da mamaki suke kallon shi. Ku zauna ku ji abin da nake ƙoƙarin fahimtar da ku kan yanayin halittar ku. A sanye suka zauna gefen gadon, babu mai cikakkiyar laka a tattare da su. Zan muku bayani dalla-dalla tun daga kan dalilin da suke janyo a sami irin wannan condition din har kashe-kashen su. Ya zuba musu ido yana nazarin fuskokin su, cikin kulawa ya soma magana. Duk wani abu da ba gane masa ba, ku tambaye ni don na fahimtar da ku, saboda ina son ku fahimci abin sosai da sosai. Gidakan suka yi lokaci ɗaya, zuciyar dukkanin na bugu akai-akai. Hermaphrodite yana cikin congenital abnormalities, wato cutukan da ake haihuwar yara da su. Sunan wannan halittar intersex ko hermaphroditism, wato mata maza. Mata maza wani yanayi ne na saɓawa juna a tsakanin ciki da wajen al'aura. Gaba da testis da ake samun shi a wurin maza da ovaries jakar kwai na mata. Dalilin da ke kawo haihuwarsu ya kasu kashe-kashe. Na farko, bayanin Dr. Anas Yahaya, ƙwararren likita kuma malami a sashen nazarin halittar ɗan adam da ke Jami'ar Bayero Kano. A yayin tattauna da gidan rediyon BBC sashen Hausa, ya bayyana cewa ana samun matsaloli ne sakamakon tangarɗa da ake samu a wurin sinadaran da ke taimakawa wurin halittar ɗan adam. A lokacin da kwan mace da namiji suke haɗuwa don bayan da cikakkiyar halitta ko namiji ko mace. A lokacin wata matsalar take faruwa, ta yadda kwan mace kafin ya haɗu da ruwan halittar ɗa namiji yake rabuwa biyu. Idan ya kasance kuma shi ma ruwan halittar ɗa namijin ya kasu gida biyu, kuma suka haɗu da rababben kwan mace, sai a samar da halittar mata maza. Kashi na biyu kuma, masana sun bayyana cewa ana samun matsala ne a yayin mu'amala aure. Lokacin da za a samar da halittar ɗan adam, namiji zai bayar da gudunmawar ƙwayoyin halitta na Y ko X chromosome daga ruwan halittarsa, wato sperm. Ita kuma mace za ta bayar da X chromosome kaɗai daga ƙwayayen halittarta. Idan mace ta samar da X, namiji zai samar da X, sai a samu cikakkiyar halittar ɗiya mace, XS chromosomes. Idan kuma namiji ya samar da Y, to za su samu cikakkiyar halittar ɗa namiji, XY chromosomes. Wannan shine tsarin halittar ɗan adam wanda yake daidai a tsarin samun cika halitta ta ɗa namiji ko ɗiya mace. Amma idan aka samu abin da ya saba hakan, to akwai yiwuwa za a samu matsalar cika halittar ɗan adam, mace ko namiji. Idan kuma aka samu ƙari akan hakan, to za a samu Klinefelter syndrome, wanda aka fi sani da XXY syndrome. Su ne masu low sperm count da kuma saurin kamuwa da rashin haihuwa, infertility. Ba fa dukan mata maza ba ne suke kamuwa da yanayin saboda bambancin sex chromosome ba fa. Yawwa. Sai kashi na uku Shine ta hanyar shan magunguna masu ɗauke da nau'in ƙwayoyin halittar ɗan adam, wato estrogen da progestin, oral contraceptives a turanci. Idan aka yi rashin sa'a mace na fama da rashin daidaiton ƙwayoyin halitta, wato hormones, sai take shan magungunan da suke ɗauke da sinadaran male hormones a lokacin da take da juna biyu, to akwai yiwuwar ɗan cikinta zai iya kamuwa da larurar mata maza ko na raunin halittar ɗan adam. Kashi na huɗu kuma, tumor a tare da mace yana iya jawowa jikin mace ya dinga samar da male hormones. Muddin mai wannan tumor ɗin ta samu ciki, za ta iya haihuwar 'ya'ya masu wannan larurar. Kashi na biyar, wannan yanayin na mata maza yana faruwa ne sau da yawa idan 'yar tayin mace ta samu zuba ƙwayoyin halittar maza sosai a mahaifa. Akwai sauran dalilai da yawa wanda ban faɗa muku ba. A kasalance Aminu ya ce, "Ni fa likita ban gane menene XYX ba, menene su?" Murmushi likita yayi, XX da XY ana amfani da shi ne domin rarraba jinsin mutane da wasu daga cikin macizai, kifi da wasu tsirran. Sannan kowane jinsi ya ta'allaka ne da tsarin sex chromosomes. A bayani dalla-dalla, idan aka ambaci XY to ana nufin ƙwayoyin halittar namiji, XS guda biyu ƙwayoyin halittar mace kenan. Ko kuma na ƙwayoyin halitta sun bambanta da waɗannan. Fatan kun fahimta yanzu. Gida kai suka yi, amma likita ya aka yi ƙanwata mace ni kuma namiji? Girgiza kai likita yi, ai ban gama yi muku bayani ba. Wannan yanayin ya kasu kaso huɗu. Akwai 46XX intersex. Ana kiranta da suna female pseudohermaphroditism. Tana da cikakken sinadarin halitta chromosomes irin na mata, wato 46XX intersex. Suna da mahaifa uterus da ƙwayayen haihuwa ovaries da bakin mahaifa fallopian tube, wato duka mace ce. Amma a waje sai ka same ta da al'auran maza, kuma tana fitar da sinadaran da maza ke fitarwa, wato testosterone. 46XY intersex. Ana kiran wannan larura a turanci da male pseudohermaphroditism, wanda shine zaka ga namiji yana da al'auran maza, amma yana ɗauke da wasu gaɓoɓin halitta irin na mata, kamar kwai ovaries, kuma yana da cikakken sinadaran halitta chromosomes irin na maza. 46XY intersex. True gonadal hermaphroditism. Wannan kuma su ne masu ovarian jakar kwai. Sannan yana da testicular tissue, wata tsoka ce wacce take kama da 'ya'yan maraina, ko kuma yana da jakar kwai guda ɗaya da kuma testis guda ɗaya. Wasu XX chromosomes ne, wasu kuma XY chromosomes. Complex hermaphroditism shine mai sarƙaƙiya don za a samu matsala ne a halittar jariri da abin da ya shafi cika halittarsa a matsayinsa na namiji ko mace. Yana kunshe da 46XX da kuma 46XY. Haka kuma zai iya kasancewa mai 45XO, 47XXY, 47XXX. Wannan raunin yakan janyo yanayin al'aurarsa ta waje daga ciki ta cakuɗe gaba ɗaya. Zai iya zama yana da hanyar mafitsara ta maza, amma kuma yana da mahaifa da hanyar fitar da kwai, sannan ƙwayoyin halittarsa sun haura ko sun yi ƙasa da yadda ake buƙata. Cikin mamaki Aminu ya ce, menene chromosomes? Wasu ƙwayoyin halitta ne da suke cikin jini, wanda kowane jinsi yake da su. Namiji na da su ne a cikin maniyyinsa, mace kuma a cikin ovaries jakar kwai. A yayin mu'amala aure, maniyyin ɗan namiji yana sauka da 27 chromosomes. Haka ita ma mace take fitar da 23 chromosomes. Sai su haɗu su bayar da adadin 46 wanda cikakkiyar halittar ɗan adam ke buƙata domin samun ingantacciyar daidaitacciyar halitta. Gaza wannan adadin ko kuma sama da adadin ko kuma suka zo a juye, hakan na janyo babban naƙasu ga ɗan adam da za a haifa. Domin su chromosomes ɗin combination ne na protein da ke cikin blood cell da DNA. Cikin mamaki Amina ta ce, amma ni fa likita ba wai sak irin gaban namiji nake da shi ba. Ƙwarai da gaske, clitoris ne yake kumbura ya fitar da shi kamar gaban namiji. Cikin sauƙi numfashi Aminu ya ce, me saka nake da nono da yin jinin al'ada? Wannan kamanceceniya na halittar mace da kake da ita ya saka jikinka yake samar da female hormones, progesterone da estrogen, wanda suke taimakawa wajen samun ciki, fitowa halittar ƙirjin mace, nono da jinin al'ada. Haka ita ma Amina wannan kumburin ne ya janyo take fitar da sinadarin male hormones, testosterone da kuma estrogen, wanda ya fi yawa a wajen namiji. Shine zai saka ta samu ƙarfin namiji da wasu halayensu. Shi ya saka idan an zo gyaran halittar namiji, mai halittar ƙirjin mace ake yankewa, a yanke jakakwan ovaries, a ɗinke ramin waje, sannan kuma a bashi magani na hormonal therapy, ko allura ko kuma ƙwayan magani. Ita ma mace ana yanke wannan kumburin, a haɗa mata da hormonal therapy. A hankali jikinta zai dinga komawa daidai har ta warke insha Allah. Wannan nau'ikan ba wai iyakar mutane ba, har tsirrai da sauran dabbobi. Cikin zare ido Aminu ce, haba dai, tsirrai da kuma dabbobi? Cikin tabbatarwa likita ya ce, tabbas akwai su sosai, wanda za ka ga suna kama da jinsin juna. Da a ce ma tun kuna jarirai aka kawo ku asibiti, da tuna an wuce wajen. Da matuƙar damuwa Aminu ya ce, da ba mu sha wahala ba mutuƙa, ko me ya saka ba su kawo mu asibiti ba? Saboda a wancan shekarar mutanen mu gaba suke yi da asibiti, dan a dalilin gabar tasu ta janyo asarar rayuka da dama. Haka ta janyo wasu zamowa kurame ko makafi dalilin cutar kyanda.
Da kuma nakasassu dalilin cutar shan inna. Su sun yi amanna akan lalle waɗannan cututtukan aljanu ne, musamman shan inna. Amma yanzu alhamdulillah kowa ya gane illa hakan. Inda ga suna suna ta tururuwa zuwa neman sani akan duk abin da ya shige musu duhu. Likita, su waye 'yan daudu? Girgiza kai likita yi tare da kallon Aminu. Alhamdulillah, to 'yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 7. Ku ci gaba kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba ta yi sharing a group ɗinku na WhatsApp da
Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Barka da wannan lokaci. To ina masu buƙatar su yi farin, ina kuke? Kuma sannan ba sa buƙatar shafa mai. Ga skin whitening, ga vitamin C na kawo muku. Ki haɗa wannan, 'yar uwa, ki ga ikon Allah, za ki ga yadda fatan ki zai yi laushi, yayi sheƙi, sannan kuma yayi fari mai kyau, ba na bleaching ba. Zai cire miki duk wani dark spot da waye. Ko da kin shafa mai ya lalata miki fata, ki zo ki haɗa wannan. Ina kuma wanda ba sa buƙatar su yi farin, ko kuma fararen ne amma suna buƙatar gyaran fata. Wannan in kika ɗauka ya wadatar da ke. Vitamin C ɗinmu babban ne, ba irin nasu ba ne, baya cutarwa. Har kullum ina gaya muku, ni Mama Sidra ba zan kawo muku abin da zai cutar da lafiyanku ba, sai dai ya ba ku lafiya da izinin Allah. Yawwa, ki sha abinki hankalinki kwance, baya cutarwa insha Allah.